Alkaulaki sashe gun Allah.
Tabaraka ta'ala ya sanya albarka cikin duk abin da zai gudana cikin wannan majalisi. Allah ya ba mu shurare mai amfani, kuma ya fahimtar da mu addini, kuma ya arzuta mu yin aiki da abin da muka gane cikin addinin musulunci, albarkar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Wato za mu magana akan suhba, abokantaka, ahamiyatuha wa fa'idatuha wa asaruha, muhimmancinta, fa'idanta da kuma gurabinta. Addalilu alaiha min alkitabi, za mu kawo dalilai akan abokantaka a cikin littafin Allah. Za mu kawo dalilai alaiha min sunna, wato akan abokantaka a cikin sunnan ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa sallama, da kuma aqwalul ulama wal muhaddisin. Za mu gwamayo da maganganun da malamai masana a cikin addini suka yi akan abokantaka, da kuma wato malaman hadisi fi ahmiyyati suhba, cikin muhimmancin abokantaka, da kuma maganganun arifai masanan Allah. Jama'a, kusan mu ce mafi yawa, ko mu ce dukka ma gaba ɗaya, duk wanda kaga ya shiru ya zama mutumin kirki, to ya zama mutumin kirki ne albarkacin abokantaka da mutanen kirki. Duk wanda kaga ya lalace, to ya lalace ne albarkacin abokantaka da mutanen banza. To ashe wannan abokantakan nan ba abun wargi ba ne kenan. Abin da za a samu riba, a zama na kirki, a samu mutunci, a samu shiga aljanna, a samu yardan Allah ta dalilinsa, ashe ba ƙaramin abu ba ne. Abin da kuma ana iya cancanta shiga wuta, a cancanci shiga azabar Allah tabaraka ta'ala saboda shi, ashe ba ƙaramin abu ba ne. A yau kuma mafi yawan mu musulmi mukan gafala, muna rafkana daga wato sanin abokantaka da kuma muhimmancinta. Allah maɗaukin sarki ai shi ya ƙulla abokantaka tsakanin bayansa. Ubangiji subhanahu wa ta'ala na cewa ya ayyuhallazina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqina. Ya ku waɗanda kuka yi imani da Allah, ku ji tsoron Allah kuma ku kasance tare da masu gaskiya. Mu duba, idan misali mutum na ganin shi tunda ya yi imani da Allah kuma ya samu matsayin takawa, shi mai tsoron Allah ne, ya ce me zai yi da abokantaka, ina ruwan shi da wani waliyi, ina ruwan shi da wani salihin bawa da zai abokantaka da shi, ni dai ba na san Allah ba, na kaɗaita shi, ni ba na imani da Allah ba, ni ba na ji tsoron Allah ba, ina ruwana da in yi abota da wani waliyi ko wani bawan Allah salihi? Sai mu ce ka jahilci littafin Allah. In ma har da gasken ka kai matsayin imani da Allah ɗin, inda gasken kana tsoron Allah, duk tare da haka kana buƙatan abokantaka da mutanen Allah. Saboda Allah da kanshi ya faɗa ai cewa ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani. To kaga Allah ya kira masu imani ko? Sannan ya ce ittaqullaha, ku ji tsoron Allah. Wanda ya yi imani da Allah, in Allah ya umurce shi da abu, aikata yake ko sabawa yake? Aikata zai ko ta tunda mai imani Allah ya ce ji tsoron Allah, ashe zai ji tsoron Allah ko? Ashe ya kamata tafiya ta tsaya daga nan. Sai Allah ya ce wa kunu ma sadiqin, kuma kullum ku kasance tare da masu gaskiya. Kullum ku zaman ku kasance kuna abokantaka da masu gaskiya. Menene fa'idan zaman ka tare da masu gaskiya kuma bayan ka yi imani da Allah kuma ka ji tsoron Allah? Ba dukkan mutane suke fahimtar fa'idar da ke ciki. Fa'idar da ke cikin abota da mutanen Allah bayan cewa kai mumini ne mai tsoron Allah ne, don wannan imanin naka da tsoron Allahnka ya dawwama ya tabbata. An gane? Domin imanin da kai da Allah da tsoron da kake ji na Allah tabaraka ta'ala ba zai amfane ka ba sai idan ka mutu akan haka, ka shiga kabarinka da imani da tsoron Allah. To dan wannan imanin nan da kai da Allah da tsoron nan da kake ji na Allah tabaraka ta'ala ya tabbata tun rayuwarka ta duniya har mutuwarka har shiga kabarinka, shi yasa Allah ya ce ka yi zama tare da masu gaskiya. So da yawa mutum yakan imani farkon lamarinsa ko tsakiyar lamarinsa, da ƙarshe sai ya taɓe, wal yazu billah. Mutum yakan shiga tafarkin ƙwarai na jin tsoron Allah da taka tsantsan, Da ƙarshe sai ya saki wannan hanya, sai ya bi hanyar da za ta sada shi zuwa ga wuta. Amma in ka abuci mutanen Allah, wannan imanin naka Allah maɗaukin sarki zai dawwaman maka da shi. In ka abuci mutanen Allah, wannan tsoron Allah nan da kake da zai tabbata har mutuwarka. Wannan shine amfani da kuma fa'idar da ke cikin abokantaka da mutanen Allah. Abin da ya sa kenan, wato za ku ga kullum waliyan Allah, sufaye, bayan Allah salihai, kullum suna magana akan mutum ya zamanto yana abokantaka da mutanen kirki. Kar ka dogara da cewa kai mutumin kirki ne ka ce a'a, baka bukatan abokantaka da wani. A'a, in baka abuci mutanen kirki ba fa, ko da kana da kirki, in kana abutan mutanen banza, to ka sani abinda malamai suka ce, kam salihin bi fasadi akhara yafsudu. Nawa nawa mutumin kirki wanda dalilin lalacewar wani da yake abuta da shi, shi ma sai ya lalace, sai ya zama na banza. Mala ce kal jamri yudau fi Ramadi fa yahmudu. Kamar misalin garwashi ne, sai a kawo garwashi, sai a nasa shi a tsakiyar toka, sai a tafi a barta. In ka dawo garwashin zaka iskewa me? Zaka iske toka. An lura? Amma ko gawayi ne wanda bai riga ya kamu da wuta ba, in ka jefa shi a tsakiyar garwashi mai ci, shi ma kama zai. Haka imani yake, haka takawa yake. Shi yasa mutum dole ya abuci mutanen kirki. Mafi yawan mutane da suka lalace, in ba mu ce duka ba, dalilin abuta da mutanen banza ne suka lalace. Idan ka abuci masu son zikirin Allah, za ka ga tun baka san daɗin zikirin ba, amma kana zama tare da su lokacin da suke ambaton Allah, sai ka ga kai ma zikirin ya fara ratsa ka, kana jin daɗin zikirin na a harshe, kana jin daɗin shi a cikin zuciyarka, sai ka ga gaɓoɓinka gaba ɗaya suna zikirin Allah, sai ka zama daga cikin waliyan Allah. Saboda babu mai ambaton Allah a kowane lokaci sai waliyin Allah, domin wannan shine aikin waliyin waliyai baki ɗaya, shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Sahabbai sun rawaito, kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama yazkurullaha fi jami'i ahyanihi. Ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa sallama zikirin Allah yake yi a cikin dukkan lokutan shi gaba ɗaya. To ashe kenan in kana son ka zamanto na Allah, ka abuci na Allah mai son zikirin Allah, kai ma sai ka zama na Allah, sai ka riƙa ambatan Allah. Sai ya zamana lokacin da mai jin daɗin waƙa da rawa yake jin daɗin kayansa, kai kuma zikirin Allah da rangajin da zaka yi a zikiri shi yake burge ka. Mutum nawa zaka samu zai ce yana jin kunya, yana jin ashaka ya shigo cikin taron mutane ana zikiri da shi? Zai ce abu shi yana jin kunya wannan abu. Zai ce ba zai yiwu ba a tsakiyar mutane yana ambatan Allah yana rangaji, zai ce yana jin kunya. Amma dan Allah, masu rawa a ɓoye suka yin rawansu, ba gaban mutane ba. Rawa da ake yi na waƙoƙi da ake da kuma zikirin Allah tabaraka ta'ala wanda zai sa ka ji daɗi ka fita daga hayacinka, wanne ne alkhairi? Zikirin Allah. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce alamatu hubbillahi hubbu zikri, alaman san Allah san ambatan Allah. Yace wa alamatu bughdillahi bughdu zikri, alaman kin Allah kin zikirin Allah. Shaidan fa saboda bayya son Allah shi yasa bai son a ambaci Allah. Ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce mana shaidan babu abin da yake kona shi, yake kore shi, ya nisanta shi kamar zikirin Allah. Shi yasa duk lokacin da lada ne ya daga murya yana zikiri, yana kiran sallah, shaidan bai iya rabowa. Amma sallah duk da girmanta, duk da zama wata azamul ibadati, idan ana sallah in wato masallaci ya bar kafa tsakanin shi da dan uwansa, shaidan yakan lallabowa sai ya zama kamar wata ƴar karamar wato ɗan tumkiya haka, sai ya zo ya shiga tsakanin mutum da mutum wanda suka ɗan raba sahu. Kaga har cikin sallah lokacin da kake munajati da Allah tabaraka ta'ala, shaidan yana lallabo. Ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa sallam yana ce mana shaidan yakan zauwa lokacin da mutum yake sallah, sai ya riƙa busa a tsaka, wato a wajen bayan mutum, wajen dubaransa, don ya sa shi waswasi a cikin sallarsa. Na haka Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce faman wajada zalika fala yansarif. Duk mutum da ya samu haka Kar ya kuskura ya juya ya bar sallan shi, a'a, ka ci gaba da sallanka. Annabi ya ce hatta yasma sautan aw yajida riha, har sai ka ji karan wannan iska da ya fito a jikinka ko kuma ka ji wari, sannan ka tabbata iska ce kai. Shedan ne ya zo yake busa maka dan ka zaci alwalaka ta warware. Watakila ya ga sallan nan Allah ya sanya maka albarka zai karɓa, shikenan sai ya sanya maka waswasi, sai ka ce ka bar wannan sallah, bari ka je ka sake alwala. Watakila kuma ba lalle ba ne wanda zaka sake kuma ta zamto ta karbu ba. Kaga shedan yana lallabowa wajen sallah ko, amma bayya zawwa inda ake zikirin Allah. To kai dan adam musulmi mai sallah da kace ka yarda da Allah, kana karanta littafin Allah, ka yarda da hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam, ya hada ka da hanyar shedan? Shedan bai son a ambaci Allah, kai ma baka son ka ambaci Allah. Me ya shiga zuciyarka? Me ya damuwarka da zikirin Allah? Annabi fa sallallahu alaihi wasallam abin da ya ce mana, man ahabba shay'an azkara min aksara min zikri. Duk mutumin da yake son wani abu zai yawaita ambatan abu, wanda kuma haka abin yake. Duk mutumin da yake son abu zaka ga yana yawan ambaton abu. Ashe kenan in dai haka ka'idan mutum take, haka ɗabi'an mutum take, haka al'adan ɗan adam yake, in yana son abu yawan ambaton abin yake. To ashe kenan in ka ga mutumin da yake yawan ambaton Allah a ɓoye a bayyane cikin jama'a a shi kaɗai, ka tabbata wannan mutum Allah ya zaɓe shi, yana son Allah ne. Ko da za a ce da shi riya yake yi, oho, shi bai ma san me ake ce ma riyar ba. Ko da za a ce da shi mahaukaci, ba zai dame shi ba, saboda wato ambaton Allah shi ne komai. Don haka baban ahlan wa sahlan. Don haka ‘yan uwa, abokantaka yana da muhimmanci sosai sosai. An gane? Wato Annabi Musa alaihi salatu wasalam, lokacin da Ubangiji subhanahu wataala ya riƙe shi manzo kuma ya nufi ya aika shi zuwa wajen Fir'auna, Annabi Musa alaihi salatu wasalam ya nemi wata alfarma a wajen Allah. Ya ce wa akhi Harunu afsahu huwa afsahu minni lisana. Ya Allah, dan uwana Haruna ya fi ni fasahan harshe wajen magana. Dan haka ya Ubangiji, ina neman alfarma ka yi aike zuwa ga Haruna, ma'ana shi ma ka riƙe shi manzo wanda zai ƙarfafa ni ya dafa min mu je wajen isa da saƙonka a wajen Fir'auna. Kaga ‘yan uwantaka da abokantaka da ke tsakanin Annabi Musa da Annabi Haruna ya amfani Annabi Haruna alaihi salatu wassalam. To haka wato idan mutum ya abuci mutanen kirki, shi ma zai zamanto na ƙwarai. Shi yasa sufa yake ganin ba ma makawa mutum inda yana son ya rabauta duniya da lahira, ya tsira da imaninsa da tsoron Allahnsa, sai ya abuci waɗanda suka ɗara shi imanin kuma suka ɗara shi tsoron Allah, sannan ne imanin nashi zai tabbata. Domin ai Allah da kanshi ya kira, kamar da na faɗa tun farko, Allah ne ya ba da wannan umarnin, ya ayyuhal ladzina amanu, ya ce ya ku wanda kuka yi imani da Allah, ittaqullaha, ku ji tsoron Allah. Shi mai tsoron Allah, in wanda ya yi imani da Allah, idan Allah ya bashi umarni ai bi yake. Tunda Allah ya riga ce ya ku masu imani, kace na'am, sai Allah ya ce ku ji tsoron Allah. Dole tunda kai mai imani ne zaka ji tsoron Allah din. Amma duk tare da haka Allah ya ce wa kunu ma'as sadiqina, ku kasance tare da masu yin gaskiya. An gane? Ku kasance tare da masu gaskiya. Don haka a gurguje, kamar da na faɗa saboda lokaci, akan wannan ababen guda biyu nake son mu yi magana, akan as-suhba fillah da kuma zikirin Allah tabaraka ta'ala. To mala ya ce mana inna lis-suhbati asaran amiqan fi shakhsiyati al-mar'i wa akhlaqihi wa sulukihi. والصاحب يكتسب صفات صاحبه بالتأثر الروحي والاقتداء العملي، والإنسان اجتماعي بالطبع، لا بد أن يخالط الناس ويكون له منهم أخلاء وأصدقاء. Yace lalle ita suhba, abokantaka, an gane, yana da asaran amiqan, wani gurbi ko kuma gibi da yake bari mai zurfi, fi shakhsiyatil mar'i, cikin wato mutuntaka na mutum, wa akhlaqihi, wato abokantaka yana tasiri a cikin ɗabi'un mutum. Kamar da Malam Bahaushe ke cewa zama da maɗaukin kanwa yakan sa a yi farin kai. Ko kai ba kai kake ɗauke da kanwan ba, amma kasancewa abokinka yana ɗauke da kanwa, ba za ka rasa ainihin bulbuɗin garin kanwan nan a kanka ba. Haka kuma manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya buga misali na aljalisu su da kuma aljalisul khair. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce ku riƙa zama da abokin zama na ƙwarai. Abokan zama na ƙwarai, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce misalin su kamar misalin mutum ne ya abuci mai sai da turare. Idan abokinka ya zamanto aikin turare ke yi, ko shi ke tsima turaren, ko kuma sai da shi yake, to inda kana tare da shi, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce in ma ya ɗiba daga cikin turaren ya baka, kaga in ka shafa za a ji kamshi a jikinka, ko kuwa in ma bai baka ba, kamshi mai daɗi zai riske ka, saboda kana zamne tare da shi. Duk inda ka je za a ji kamshin turare kala-kala a jikinka. Kai baka shafa ba, mai turaren bai baka ba, amma makwabtakarka da mai harkar turare sai ya sa ka riƙa kamshi. Hakan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce misalin zama da mutumin banza kuwa kamar mutum ne ba shi da aboki sai makeri, kullum a makera ke zuwa yana zama. Ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce in ma ka tashi da mummunan kauri a jikinka, ko kuma ka tashi duk rigarka ta huhu ne. To haka in ka abuci waliyan Allah za ka zama wali. Musamman da'irar wilaya tana da yalwa ƙwarai, ba kamar da'irar nubuwa ba. Abin da nake nufi da wannan, wato zamantakewar mutum tare da annabawa ba zai sa ka zama annabi ba. Duk irin imanin da ka yi da annabi, duk irin zaman da za ka yi da annabi, duk irin gaskatawa da za ka yi wa annabin Allah, za ka dai zama sahabi, ba za ka zama annabi ba. Saboda annabta ba a samun shi da iktisabi, ba neman shi ake ba, ba tsururi ba, kuma ba aiki ke ba mutum annabta ba, zaɓi ne azali. Amma ita walitaka, kakan iya samun mutum ɗan fashi da makami ne da, amma in ya abuci waliyin Allah, ya zama tare da bawan Allah salihi, sai ka ga ya tuba daga wannan mummunan halin, sai ya zama na kirki. An gane? Sai ya zama mutumin kirki. Haka duk koma wani irin zunubi mutum yake aikatawa, idan Allah maɗaukin sarki ya albarkace shi da zama da mutanen ƙwarai, sai ka ga ya fasa waɗancan miyagun halayen nan, ya zama na kirki shi ma. Haka kuma idan mutumin kirki ya ce a duk faɗin duniya ya rasa mutanen ƙwarai da zai zamana tare da su sai mutanen banza, to kan a jima kaɗan za ka ji shi yana luka ashar, saboda abin da ya ji mutanensa suke yi shi ma zai yi. Shehu mu Shehu Tijjani radiyallahu anhu ya ce da mutum zai zo ya iske mutane kamar mutum 1000 ko 10,000 suna zaune, amma da ka zo sai ka iske su dukkansu gaba ɗaya dariya suke ta yi, suna ta dariya, suna kirkita dariya. Kai baka san me yasa su dariyan ba, baka san yaushe suka fara dariyan ba, amma da ka zo ka iske su cikin wannan hali na dariya, kuma ka zauna tare da su baka tafiyar ka ba, Shehu Tijjani radiyallahu anhu ya ce ba za ka juma ba, kai ma sai ka ji kana ta dariya. Baka san me dalilin dariyar su ba, kai ma sai ka ji dariyar kai ta yi dariya, za ka yi ta yi, za ka yi ta dariyar nan, sai ka ƙara dariyar baka san me yasa su ba, menene dalilin dariyar ka, alhali kuwa ba yi wani abin dariya a gaban ka ba, dan ka zo ka iske masu dariya. Haka da za ka zo ka iske duk mutane gaba ɗaya ga sunan cike da wuri suna ta kuka, kowane hawaye yake, kowane hawaye yake. Ka zo ka zauna ka tambaye su me yake faruwa, wani ya mutu, kowa ya ƙyale ka, ba wanda ya maka magana, amma kuka suke ta yi, kai ma za ka ji hawaye sun zubo maka. To haka abokantaka yake. Idan Allah ya arzuta ka abokantaka da mutumin kirki, za ka zama na ƙwarai. In ka abuci mutum banza, kai ma za ka zama na banza. In kai abuta da mai son ambaton Allah, kai ma za ka ji kana son ambaton Allah. Son ambaton Allah kuma alama ce akan son Allah. Idan ka abuci marasa son zikirin Allah, kai ma za ka waye gari da kaga mutum yana zikirin Allah sai ka yi tsoki, sai ka ga ba wanda kake ƙi kaman shi. Irin yadda shi shaidan, ba mutumin da shaidan yake ƙi a duniya kamar mai zikirin Allah, saboda yana gan mai zikirin Allah shi yake hana shi walawa a cikin rayuwar shi gaba ɗaya. Don haka abokantaka yana da tasiri a cikin rayuwar ɗan adam, a cikin ɗabi'unsa da kuma wato sulukinsa gaba ɗaya. Wa sahibu yaktasibu sifati sahibihi, ya ce aboki kuma yana tsururin sifofi ko kuma halayya na abokinsa ne. Mutum yana wato satar ɗabi'un abokinsa ne bi ta'assurin ruhi wal iktida'il amali, da samun tasirantuwa na ruhi da kuma koyi irin na aiki. Idan kana tare da mutum sai ya zama yana da wani hali, misali kai marowaci ne, sai Allah maɗaukin sarki ya gama ka da mutumin kirki mai karamci mai yawan kyauta. Duk in ka zauna tare da shi, duk abin da ya samu sai ga taimako yake yi, sadaka yake ba da, hadiyya yake ba da. Tun kana jin haushinsa, kana ganin wannan me yasa bai san zafin kuɗi ba, me yasa bai san daɗin dukiya ba, shi duk abin da ya shigo hannun shi sai ya bayar. Jum kaɗan sai ka ga kai ma ka fara tasirantuwa da wannan kyautar da yake yi. Saboda mi? Sakamakon da zaka riƙa gani mutanen da yake wa alkhairin nan, zaka gan su ma suna komo mishi da addu'a ta alkhairi, suna girmama shi, suna son shi, suna ba shi kariya. Kai ma sai ka ji a cikin ruhinka, lalle irin wannan aikin da wani yake yi har ya samu irin wannan matsayi a wajen mutane, ni ma ya kamata yi. Kan ka juma sai ka ji ruhinka ya fara sakin wancan ruwan nan, ya fara sabo da yin kyauta ko da kaɗan kaɗan ne. Sannu sannu zuwa wani lokaci idan abokantakanka da shi ya tsawo, sai ka kai ma kana iya ɗaukan abu mai yawa ka bayar kyauta irin yadda shi ma yake. To haka kuma mutum yana koyi da ainihin abokinsa ne. Mala ya ce wal insanu ijtima'iyun bit tab'i, shi dai dan adam yanda Ubangiji subhanahu wataala ya shi a cikin ɗabi'arsa, ba yi shi dan ya zauna shi kadai ba. Dan adam duk yanda za a yi, wato yana buƙatar zamantakewa da mutane. La budda an yukhalita nasa, ba makawa sai ya yi mu'amala da mutane. Dan ko ba kowa ko ba komai, misali kai dan adam duk irin yanda kake son kadaici, ba ka son zama tare da mutane, akwai wasu halayyar da za su tilasta ka dole ka buƙaci mutane. Misali kana zaman ka kai kadai, ba ka raɓan kowa, kowa bai raɓan ka, za ka iya rashin lafiya. Idan ka yi rashin lafiya, lokacin da inda kake kwance nan kake fitsari kake bayan gari, baka iya wa kanka komai, dole za ka buƙaci wanda za su taimake ka. Ko kan kenan mu'amalarka da mutane ta zama tilas. Ko da fa ka tsani mutane ba ka son mu'amala da su, amma in ka shiga halin kumci, wanda za su zo su taimaka maka baka da kamar su kuma. Haka kuma cikin zamantakewa, idan Allah ya kaddara za ka yi aure, to ai dole ɗiyar wasu za ka arma. Waɗanda za ka auri ɗiyarsu sun zamanto abokan mu'amalanka kenan, kai ma ka zama haka a gunsu. Haka mu'amala kala-kala take haɗa mutane: maƙwabtaka, dangantaka, zumunta, auratayya da makamancin haka. Wa yakunu lahu minhum akhillau wa asdiqa'u. Shi ɗan adam dole ya samu badaɗai, ya samu abokai a cikin mutane. Fa in ikhtarahum min ahli al-fasadi wa sharri wal fusuq wal mujuni in hadarat ahlaquhu. Yace to ɗan adam idan yayi rishin arziki, tunda dole sai ya zauna da mutane, ba bai yiwa ɗan adam ya rayu shi kadai, dole sai ya yi abokai. To idan rishin rabon shi yasa sai ya zaɓi abokai daga ma'abutan fasadi, mutanen banza, masu sharri, fasikai, marasa kunya, in hadarat akhlaquhu, ɗabi'unsa wato sai su lalace. Kafin ka ce wani abu ya ɗabi'antu da ɗabi'un waɗannan abokan nasa, shi ma ya zan fasiki kaman su, ya zan mara kunya kaman su, ya zan mai sharri kaman su, ya zan maɓannaci kaman su. Wan hattat sifatuhu tadrijan duna an yashkura. Da shi mutumin kirki ne, amma da yake rishin rabo ya sa wa'in mutanen da suke yake abuta da su mutanen banza ne, ya ce sai sifofinsa su riƙa saraya, suna sabka, suna faɗuwa sannu sannu, kyawawan halayen nashi suna ragewa, suna ragewa, suna ragewa, tadrijan, a hankali a hankali, duna an ya sha'ura, ba tare da ya sani ba. Da zai lalubo ma sai ga bai da hali na kirki ko ɗaya, duk halayen nashi na kirkin nan sun riga sun faɗi sun saraya, saboda Ya yi abuta da mutanen banza, hatta ya sila ila hadidihim, haka zai sirmiya har sai ya tafi, sai ya zamanto shine mafi lalacewarsu kuma gaba ɗaya. Wa yahwi ila darkihim, ya gangara zuwa ga ainihin kudarkunsu gaba ɗaya. Amma idza ikhtara suhbata ahli iman, amma idan mutum wato sa'a da rabo ya sa ya zaɓi mutanen kirki masu imani wa taqwa, masu tsoron Allah, wal istiqamati, masu tsayuwa akan bin Allah tabaraka ta'ala, wal ma'rifati billahi, mutanen da wato suka nutsu a cikin sanin Allah, suka zama su ne abokansa, fala yalbasu an yartafi'a ila awaji ulahum, ba za a ɗau lokaci mai yawa ba, shi ma za ka ga ya hauhawa zuwa ƙololuwar daraja irin ta
Idan Shehu ya gama karatu, to ko an yi wani abu kuma zance za a yi. Yawa, don duk abin da za a faɗa daga baki wanda baya karya na Annabi sallallahu alaihi wasallam an faɗa. To ni dai kawai murna zan muku, ku ɗalibai, in muku barka. Al'adar Shehu Ibrahim ce ɗaliban jami'a sukan yi, an ce Shehu Ibrahim yana so ɗalibai su kirawo shi, don akwai wani kaset na wani hoto na Shehu, za ka ringa ganin shi da makirfin haka, wasu samari sun tare shi, an ce ɗaliban jami'a ne suka tare shi, ya ji daɗi, ya tsaya a tsaye, ya musu duk abin da ya kamata ya musu, kuma suka gamsu. Saboda shi ita jami'a tattara na gabas da yamma da kudu da arewa take, da fitinanne da nagari da daƙiƙi da kuma mai ƙwaƙwalwa, duk tattarawa take. Idan ta ƙadaranci kake ji, in ka zo jami'a akwai mai gidanka yana nan. Idan ƙwaƙwalwa kake ji, akwai wanda ya naɗe ka ya sa a aljihu. Idan gata kake tunani, akwai wanda ya naɗe ka ya fi ka gata. In talauci kake ji ma, akwai wanda ya fi ka. Duk abin da ka zo jami'a ta riga ta tattara shi. To ni murnar da nake muku, na ji shi da yana karatu yana cewa da mu al'ilmu yarfa baitan la'ima da lahu wal jahalu yahdimu baitul izzi wal ƙarami. Ilimi yana ɗaukaka gidan da yake bai da fila, irin wannan abun ginshiki. Idan ka baro gidanku a dokar ƙauye, babu ko katanga misali, ka taho kai karatu, to idan ka koma wata ran sai ka je gidan nan ka ɗaga shi saboda kai ilimi, sai gidan ya zama ana binka daga duk inda kake aje a shiga wannan garin a nemi. Maka misali, dubi Kaula, ko bari in yi misali da inda na fi kusa. Satin da ya wuce na je ziyarar Shehu Ibrahima, da wanda muka tafi da shi sai ce wai yanzu wannan malamin daga nan ƙauyen duk ya cika inda ake jin labarinsa. Ya ci kaga lokacin ba ko lasifika cikakkiya, babu waya. Yanzu wannan karatun da muke yanzu da wannan wayar, mutanen Najeriya suna gani, mutanen Ghana, don na ga duk ɗazu na gani an na ga suna ta gani, suna ta murna, suna gani. To an samu wannan, to da duk babu wannan, amma ilimi ya kawo duk abin ya yaɗu. To shi kuma jahilci yana rusa gidan da yake masarauta ne, ko gidan arziki ne, ko gidan wata buwaya ne. Idan ba a yi karatu ba sai gidan ya rushe. Saboda haka ni murna da nake muku kawai, Allah ya ganar da ku wani abu. Abu ɗaya ne ba zan muku addu'a ba, Allah ya sa kada ku kamo ni a san da nake washe. Ƙaunar da nake masa, wallahi azim, ƙauna ce dan Annabi Muhammad. Ina roƙo Allah ya sa kar ku kamo ni. Na gama lawali na zara ido, In Allah ya da kai ba za ka kama ni ba. Saboda haka abin da ya faɗa ɗin nan, wallahi azim ina takaici abin da Allah ya zuba a ƙirjin wannan bawan Allah, da ganin girman annabi, da ganin girman jikokin annabi. Yanzu kun ga karatu ya gama, amma wai ni da zan surutu ya bi Allah ya kawai yi magana. To saboda haka ku ɗalibai ne na ilimi, wayannan abubuwan da ya yi ya kamata ku dinka bibiyar abin da ya yi, kuma alama ce ta abin da ake Allah ya karɓa. In ka ga malami ɗalibai suna binsa, to alamar abin da yake fito da shi yana shiga ƙirjin al'umma ne. A yanzu a zaman nan da ake, akwai wanda kwakwalwarsa duk abin da aka faɗa ɗin nan ya naɗe shi a kansa. Wallahi abin da yake ba daidai yake yin sa ba, kuma ba gaskiya yana ba, Allah bai samu kushi a ranku har ku ji bari ku zo inda yake, ko kuma bari ku kirawo shi zo inda yake. Abin da nake daɗa ba mu shawara kenan, tunda neman ilimi aka fito, Imam yana cewa ko radina qismatal jabbar fina lana al-ilma wal jahalu malu fa innal mali yafna an qaribin wa innal ilma yabqa la yazalu. An yadda da kasan da Ubangiji ya kasa ya ba mu, ilimi na gare mu, arziki na gurin jahilai. To shi arziki a unguwa kuma an ka zauna sai ka ce dawa na babansa mai kuɗi ne, dawa na babansa motoci ke da su, yanzu duk sun kare, kuɗin ya kare. Amma baka taba ji an ce a malam wanda yanzu ilimin ya kare, babu, kullum karuwa yake. To ni kalmar da zan faɗa kenan, ɗalibi ka zauna ka bi malamai na Allah. Kun ga yanzu zaman da aka yi nan, idan shugaban makarantar nan ya sa ɗaukan masa abin da aka yi, ba ma kunya a ce wai abin nan da aka faɗa a'a zuwa aka canza kwakwalwar ɗalibai, aka koya musu barna, ko aka koya musu a'a zuwa aka koya yadda ake ambatan Allah da yadda ake gyara wa ɗan adam rayuwarsa. Saboda haka ni shawara ce kawai zan baku, ni da an ba karatu nake yi ba, shawara ce na baku. Wannan abin da bawan Allah nan ya yi, mu ɗauka mu riƙe shi, mu sa shi a cikin zuciyarmu, kuma mu dinga bibiya abubuwan da yake muna bibiya, za mu amfana da shi. Saboda haka ba wata magana zan yi ba, mu kiyaye. Ni dai na riƙe, ya ce da mu aljanna guda uku ce. Ya ce ɗaya ita ce irin nan gurin da aka haɗu ake ambatan Allah da manzansa. Sannan kuma akwai aljanna a cikin garin Madina inda annabi yake sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma ya ce ita kuma waccan sai an je. Saboda haka mun shiga biyu, kuma albarkacin annabi waccan ɗin ma za mu shige ta. Saboda haka ba zan tsawaita ba, muna roƙon Allah wannan bawa naka da ya ba da rayuwarsa gaba ɗaya akan daga kalmar Allah, Allah ka ƙara masa ƙarfi, ka ƙara masa haƙuri, kuma yanda ya raya gidan wasu, Allah ka raya masa gidansa sama da haka, albarkacin kakanmu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Kuma ɗalibai ina addu'a Allah ya ba ku nasara a cikin jarrabawa da duk karatuttukanku. Allah ya sa wannan zaman da muka yi ya zama wanda ya fi kowa samun nasara cikin jarrabawa yana nan gurin. Allah ya sa wanda za su zama shugabanni na wannan ƙasa da manyan malamai na wannan ƙasa, Allah ya sa duk suna cikin barkacin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. To wannan shine abin da zan faɗa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alhamdulillah, yan uwa, taro ya yi albarka. Allah maɗaukin sarki a cikin falalarsa gashi ya kawo mana Sharifi wannan da ya ida magana yanzu sharifi ne, jikan manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallama, wanda ba ma shakka a cikin haka. Gashi ya samu ya halarta tare da mu, kuma mun ji kalmomi daga bakinsa, kuma Allah ya arzuta mu ganin fuskarsa. To kenan sai mu wa Allah tabaraka ta'ala godiya. Wannan majalisi Allah ya sa ba shi ba ne na ƙarshe. Allah ya ƙara wa wa'annan matasa himma, kuma waɗanda za su tafi cikinsu Allah ya kawo khalifofinsu wanda za su yi himma fiye da su, kuma su ƙara ɗaukaka wannan makaranta. Saboda makaranta da kanta tana alfahari da irin wannan zama inda ake zikirin Allah tabaraka ta'ala, da Allah maɗaukin sarki zai buɗa mana mu ji wato sautin wannan makaranta, za mu ji irin yabon da take ta yi kuma da godiya da take wa Allah tabaraka ta'ala akan an ambaci Allah a cikinta. To Allah ya ɗaukaka wannan makaranta, malaman makarantar da jagororin Allah ya saka musu da alkhairi, Allah kuma ya ƙara mana himma, ya ƙara mana fatahi.
Amin.
Allah ya sa duk abubuwan da za mu ji na alkhairi mu yi riko da shi kuma mu yi amfani da shi. Albarka sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sai mu salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Yan wanda suke bara addu'a sai kowa ya ƙara jaddada niyyar shi insha Allah, kowa ya sa buƙatar shi alkhairi. Da ke dama Sharif ya yi matashi, amma kuma sun ba da sakonin su na bara addu'a, sai a ƙara jaddada niyya insha Allah. Na biya mu kowa buƙatar shi na alkhairi. Amin. Salati kuma ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amin.
سيدي يا رسول الله.
Amin. Amin.
إنا نتوسل بجاهك فإن جاهك عند الله عظيم.
Amin.
واجب على كل من نودي باسمه أن يجيب، وأنت أحق بإجابتنا يا رسول الله. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. صلاة تفتح لنا أبواب الرضا والتيسير وتغلق لنا بشر التيسير وتكون بها وليا ونصيرا. أنت ولينا مولانا فنعم المولى ونعم النصير. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، والسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
Alhamdulillah.
أبى القلب إلا أن يكون متيما،
ومنه إليه كل شأن مؤمما. مواهب رب العرش طه محمد،
ورحمته والرحيم فأكرما.
بشير نذير مقسط وهو قاسم، جواد كريم باسط الكف منعما، مقفى أمين وهو في الرسل مجتبى، حبيب إله العرش بدءا ومختما، وأبيض يستسقى الغمام بوجهه، به نار الليل
الجلي إذ كان مظلما.
قلوب جميع الخلق آية بنوره، وألسنهم آية فزكى وألما. ووالله لا تلفي لأمد ثانية، فأمد فرد جوهر لن يقسم. عليه صلاة الله ثم سلامه مع الآل والصحب الكرام ذوي.
Shehu ya ce
فإن تسألوني عن حبيبي وسيدي فطه حبيب الله ما الغير ما وما، فوقتي وساعتي صرفت لذكره صلاة ومدحا منه قد صرت جيلما. فمن رام دركي في اشتياق نبينا فقد رام أمرا مستحلا محرما، كمن رام مسك البدر يوما بأسبوع، ومن رام أوج الأمس يوما وأيوما، كمن رام مسك الوصف أيضا قد أكثروا، ولكنهم قد غدروا متردما. فأثرت حب المصطفى دون غيره، ولو أم كلثوم ولو كان مريما، فوالله ما في القلب حظ لغيره، فغير رسول الله ليس لتعلم.
Domin
أشار إلى مسلم فسلام سرمدا، وإذ رام مسك الماء أمسك ملهما. وإن قريشا عيبوه وصغروا، وشق له ذا الجو بدرا مؤزما، ورد له شمس بعيد غروبها، وإذ كذبوا قد أنزل الحق محكما، وهدم عذابا برمية كف.
فيا
من ربه هدما هدى الله أقواما بنور خوارق وبالسيف يهدي البدر من كان أجرما. يبيد علوما فائدة ومغنما يبيد جيوشا للضلال أرمرما. فأما هداه الأرض كرها وطاعة وقرب وأجم أرشد كل أمما. وحتى أتانا الدين والعلم والتقى ولله شكر من نبي محتما. وقد صار فينا المسلمون وعندنا أئمة علم صالحون تكرما. وفينا رجال سابقون وإننا للكتاب حتم هو كنزا متلسما. صلاة وتسليم على طه أحمد وآل وأصحاب صراطا مقوما.
شيخ
قلت بحب المصطفى القدر أحمد هذا الكون والأخلاق فرحا ومتدا. أتاني هواه قبل أن أعرف الهوى سمعت بنيران اشتياقي يا أحمد. علمت به والناس بزينة الغارة تمتعت منه الدار إذ كنت مفردا. وزهمت في هذا الزمان وإن لبغيرة ممن يروم محمدا. ولكنني جليت قبل سباقهم وقلت توريث القرون لأحمد. علمنا وإذ العبد إذ ملكه وطو يمين الكون عبدا مسودا. أنا يا رسول الله وارفع شكايتي إليك وحالي ما ترى الأرض سودا. فحاجي وحاج المسلمين أخذته عليك فطبت النفس حرا مسرمدا. زماني يقلب الوجه غير مكدر أروح وأبدو دائما لم أكمدا. وقد سبحا عند أفضل المرسلين وما برسول الله لم يشج المدى. تولى رسول الله أمري فلم يزل يساعدني داري فصرت ممجدا. وإن على المصطفى أين كيمياء فقد صار أسبا ما أمره تعودا. ولنا بئير كان سابا وأين نخيل بأعمين بيره صار مزبدا. وأوثق سلمان بشوق حبيبنا ولا تتناهى لو ملأت المجلدا. لأن الذي للأنبياء من خوارق به نال الأرسال خير مهشدا. كذاك كرامات لأهل ولاية ومن أولي ما أولي ليومدا. يا بر يا كافي بجاه نبينا لترزق بين ما يروم وترشدا. لتكفي عنا وفينا دار سيدي جميع شروري قد قضيت وأيدا. ومد صفاتي من صفاتك سرمدا وكمل إرفاني وعلمي وسددا. وتبصرني والمنتمين لحزبنا مناهج حق الحق دار مؤبدا. وتأتينا نهج الرشاد أئمة لآل التقى والفوز جندا مجندا. صلاة وتسليم على
جميع الورى والساب والآل آمدا.
شبيع شؤون الخلق من شان فيلقي وعيني وكالكالي وقفسي ولقلقي إلامي ونفسي قد هدمت لذري بذر رسول الله ألو وأرتقي. جليل جميل خلقه ذكر ربه بشير نذير رب سر مصدق. قليل يمر على حضرة السنة وقليل بنات الفؤاد الممزق. على ليت شيري كيف أهدي عنده فإن له عندي لأهلا موثق. حلفت له بذات إني أحبه ودادا صفيا فهو نجي ومودك. فإنك ميراب الوجود ووجهها وإنك باب الوصل للمتحقق. وإنك ختم الأنبياء فلا يرى نبي وأيضا المصطفى القرم فيلك. مسيلمة الكذاب حاول كونه شريكا له في الأمر ما تمجدك. وربي يحق الحق يبطل ضده ولو ساء نور الحق على تزندق. فقد جد في تحقيق دعوى وجوده ولكن ربي غالب كل فيلك. فهو زبد كزازها الله كيده وتبقى منافع الخلائق ترتقي. وإن قريشا كذبوه وقتلوا فمزق سيف الحق على تفسق. أباد جموعا كذبوه وأربوا أفاد علوم الحق كل مصدق. فلو آذوه فلم يزل برفق ولين مرشدا كل مبغي. فيا رب فاسلك بصراط محمد ويا رب فانصرني على كل مبرك. ويا رب حققني وبصر قلوبنا وسبي وأبابي وكل موفق بجاه نبي الحق ثم صحابه عليه صلاة الله.
محمد رسول الله
عليه سلام الله. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالقرآن إلى صراطك المستقيم وعلى آله قدر ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Gaishe ka ya cika kar alƙibla alkaulaki sashe gun.